Bismillahi Rahmanir Rahim. Mijin mace ɗaya, kashi na 6. Ta miƙe jiki a sanye ta koma ɗakinsu. Haka kawai ta jawo shi Malam Fa'iz na wannan shishigi da yake mata. Duk ga manyan mata ɗalibai nan masu son shi, bai kula su ba sai ita, wacce duka duka ko wata 3 bata yi ba da cika shekaru 20. Ita kuwa idan har sai ta samu miji za ta yi aure, to kuwa ba za ta taɓa sauraron kowa ba, in har hakan zai sa ta yi ta zama waje ɗaya da ‘yar uwarta. Ta dubi gefen da Khadija take, baccinta take, dan Khadija takan kai 12 rana tun bayan komawa su bacci bayan fitowar rana, takan jima bata tashi ba. Hawayenta suka zubo, gashi nan dai idan ma kyan fuska ne, babu abin da za ta nuna yayarta. Sai dai wannan kaddara kaɗai ya sa Khadijan ta kasa samun dukkanin wani farin ciki a rayuwa. Kuka ta ji yana neman kubce mata, da kyar ta mai da shi, gudun kada ta farkar da ita har ma ta ji. Hakika komai ya farko zai yi ƙarshe da izinin Allah. Har gashi an yi shekara 1 da komawa Kamal makaranta, abin babu mamaki. Lamarin Ubangijin talakai, gashi nan har Momi tana shirin tafiya Dubai tare da iyalan barista don zuwa bikin yaye shi daga makaranta. Da kyar Mejo ya amince da zuwan Momi. Ƙarshe ta ɗauko babban mace 'yar aikin gidan ƙanwar Mejo, Anta Fauziya, don ta taya yaran ta zama. Duye da ta so zuwa da Fadil, Allah bai nufa ba. A ɓangaren gidan barista kuwa, shi ma ko da ya niyyar tafiya da Hasina bisa roƙon da Kamal ya mishi akan hakan, sai dai sam Mejo bai amince da hakan ba. A cewarsa ai rashin hankali ne na Kamal, kuma don me yasa Faruk zai biye masa? Ta yi yaya da karatunta na Islamiyya idan ta kamata ta kammala sakandare. Dole haka suka haƙura suka tafi su uku. Hakan ma ya faranta a Kamal ƙwarai, domin bai taɓa kawo Mejo zai amince da zuwan mominsa ba. Dama bai sa ran zuwan mahaifin nasa ba, kuma bai damu da rashin zuwan nasa ba. A yau ko bai ji kunyar rungume mahaifiyarsa ba cikin jama'a. Sai ita ɗin ce ma ta ɗan ji kunyar lamarin. Ta ture shi tana hararsa. Kai dai baka da kunya wallahi. Ni sa'ar ka ce? Sai ka yi dariya har su barista. An gabatar da yayi su cikin tsari, komai yayi kyau. Satin su ɗaya suka jiyo gaba ɗaya. ‘Ya'yan barista na jin magana dawowar iyayensu suka hau murna, dan sun fi su basu maɗokin dawowarsu. Gaba ɗaya zaman gidan Mejo takura sai babu damar sakewa. Daidai da kallo akwai lokacin da za su yi, akwai lokacin da kuma ba za su yi ba. Abin yana ƙona ransu. Shukura ko koma tai kamar wata marainiya. Hasina ba ta da aiki sai mita. Ita wallahi ba ta son gidan daɗi. Haka nan sauran ƙannanta. Koyaushe fatan su iyayensu su dawo. Ko ba komai za su yi wasa da dariya da mahaifinsu. Amma daɗi koyaushe fuska a ɗaure. Idan za su ci abinci ko ƙwaƙwaran motsi ba sa yi saboda tsoro. Aiko suna jin ranar da iyayensu za su dawo suka hau murna har da su Farida. Ko babu komai sun yi kewar mominsu da yayansu mai yawan faranta musu. Hasina ko jin ummanta ta ce a nan gidan daɗin za su ci abinci kafin su wuce gida, ya sa ta shirya tare da Hafsa da Basma zuwa gidansu da sassafe. Bayan sun nemi izinin Mejo ya sa direba ya kai su. Sun gyara komai na gidan, wajen 3 na rana suka dawo gidan Mejo. Nan ma sun tarar da su Farida sun kammala komai na gyara. Rana kan ta zo masa a sa'a, babu makaranta, ranar Alhamis ce. Boko kuwa an yi jarabawa tuni, an yi hutun zangon ƙarshe. La'asar na yi suka haɗa a kicin har da Salamatu mai aiki, suka shirya abinci kala ɗaya, sai haɗin salad da cikin pepper soup, sai kuma gashin kifi da haɗin zoɓo. Farin ciki wajen mutanen gidan ba a magana, musamman ma masoyan biyu, Kamal da Hasina, masu satar kallon juna. Hira ake sosai, yaran suna son su sa bakinsu, sai dai idanun Mejo ya hana su sakewa. Hirar ta fi yawa ne tsakanin barista Faruk da yayan nasa. Abin da ya shafi matsalolin ƙasa shine suke ta tattaunawa. Har zuwa lokacin sallar isha, bayan sun idar kuma aka ci abinci, kafin babu jima barista suka fara shirin tafiya gida. A nan Hasina ta raɗa Momi cewar za ta ƙara kwana, gobe za ta wuce. Ba musu Momi ta nemar mata izini, suka amince ganin gobe Juma'a ce. Ai kuwa ta ji daɗi, haka nan Kamal, wanda hasatan kallon ta ya kashe mata idanu ɗaya suka yi murmushi. Kairat ce kwance akan katifarsu ta lula cikin duniyar tunani. Abu ɗaya ke tana kurkusa zuciyarta. Gashi nan dai zuwa lokacin ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Malam Fa'iz. Asali ma yanzu ko kallo bata ishe shi ba, ta ji kishin kishin ma ya kusa barin Islamiyyar tasu gaba ɗaya. Amma abin mamaki gaba ɗaya yanzu ta faɗa tarkon sansa. Ta damu ƙwarai a bisa wannan shariya da yake mata. Yanzu kusan watanni 5 kenan, dan tun yana bibiyar ta har ya gaji ya bari. Gashi nan dai shirye-shiryen walima haddasa ake yi.
Amma da zarar ta tuno za ta rabu da ganin Malam Faiz, wanda soyayyarsa ta gama mamaye jini da tsokarta, sai ta ji babu daɗi. A kwanakin nan ta koma Sala har ƙarfi da yaji. Duk da dai ita ɗin ba mai yawan surutu ba ce kamar Khadija. Amma ba haka yanayin kazar-kazar ɗinta yake ba a gida. Duk duniya, Zaliha abokiyar karatunta a Islamiyya, ita kaɗai ta san tana son Malam Faiz. Gashi kuma da kunya ta tunkare shi da wata magana, bayan da ya riga ya gaji da shanyar da take mishi, ya watsar da lamuranta. Wannan shine babbar damuwar Kairat. Shine dalilin da ya janyo take korar dukkanin wani wanda zai zo neman aurenta. Abin yana damun iyayenta, haka nan Khadija. Tana yawan faɗa mata, "Kairat, ba karatu zaki aura ba fa. Haka nan aure baya hana karatu. Me zai hana ki tsaye da mutum ɗaya da zarar kin cinye wannan shekarar ki zana jarabawa ki a aji na 5? Tunda kin ce ana yin hakan, ku yi auren ku. Ni dai wallahi ba zan so ganin ki kina koran masoyanki ba. Ki dai yi tunani yadda ran iyayen mu ke ɓaci game da haka. Idan gogo ta ji wannan labarin, tabbas ba za ki ƙara taka makaranta ba. Kin ga dai abin da ya faru da ‘'yar uwanmu Kaltume. An so mazaginta a unguwa akan wulaƙanta matasa marasa abin hannu da take yi." Ire-iren waɗannan zantaka ake gaya mata a ko da yaushe. Ta ya za ta fahimtar da su Malam Faiz take so? Bayan kwana 2, Kamal ya amsa kiran mahaifinsa ya gurfana a gabansa. Ba wata tambaya mai zafi ya mishi ba, illa dai kawai ya nemi ya san alaƙar da ke tsakaninsa da Hasina. Kuma bai ji kunya ba ya sanar da shi har yanzu suna son junansu. Shiru kawai Mejo yayi kafin kuma ya mishi umarnin tafiya. Ya miƙe ya fita. Yaron nasa bai taɓa faranta mishi ba sai a wannan lokacin. Shi kansa yana da burin ƙara ƙarfin zumuncinsa da ɗan uwansa. Ga mamakin Momi da ke zaune gefensa, sai ta ga yana murmushi har ƙwaransa sun bayyana. Wani sanyi ya ratsa zuciyarta. Yaya dai? Ta nemi sani. Ya dube ta yana murmushi har lokacin. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan haɗi na Allah. Dama abin ya jima yana min yawo a ƙwaƙwalwata, sai gashi nan Allah ya haɗa su tun ma kafin in furta da kaina. Momi ma murmushi ta yi, ko babu komai tana son ta ga mijin nata cikin fara'a, yana ƙare mata kyau fiye da koyaushe idan yana ɗaure fuska. Insha Allah hakan zai ɗore har aurensu, na tabbatar ba za mu ji kunya ba. Allah ya tabbatar da alheri. Mejo ya amsa da amin. Yaya, dan Allah ka je da mu, ka ga yau Friday. Please brother. Cewar Basma ga yayan nata Kamal. Murya ta a raunar kamar za ta yi kuka. Ya miƙe tsaye yana duban agogonsa. Na ba ku minti 5 ku shirya ku same ni a mota. Duk wacce bata fito ba, to zan yi tafiya ta. Ya magana fuska a ɗan sake. Ai da gudu suka yi ɗakin su. Ya dubi Momi da murmushi akan fuskarsa. Sai mun dawo Momi na. Ta gyaɗa mishi kai alamar to. Har ya so tafiya ta kira shi. Ya jiyo. Ka san fa ban sanar da daɗin ku ba. Ku dawo da wuri don kada ya faɗa fitar su. Ya juya yana ɗan yamutsa fuska. Mominsa ba dai tsoron daɗi ba. Ba ka ji ne? Ok momi, insha Allah zan kiyaye. Ya ja hannun Fadil suka fita. Assalamu alaikum. Mama ce ta amsa tare da Kaira da ke dakan kuɓewa a turmi. Suka yi kasake suna kallon 'yan gayan 'yan matan da suka shigo gidansu, sai wani ɗan ƙaramin yaro, daidai babu fuska sani a ciki. Sannunku da zuwa, ku ƙarasa shigowa mana. Kaira, ɗauko musu tabarma, cewar mama. Miƙewa Kaira ta yi daidai da shigowar Fadil a guje. Ta yi tsayi tana duban su, tunanin inda ta san shi take yi. Bata ci wuyar tunano yaron ba, ai sai ta saki fuska sosai. La, Fadil, ina yaya Kamal? Furucin ta isa kunnen Khadija da ke ɗaki a kwance kawai. Fadil, ta maimaita sunan a zuciyarta. Kaira ta faɗo ɗakin tana faɗin, bari in kawo muku tabarma. Ita ma mamajin Kaira ta ambaci Fadil da Kamal, ya sa ta gane 'yan gidan su Kamal ne. A kam ta saki fuska, abinka da mai tsafta. Ba dai ka je gidanta ka tarar da waje kace-kace ba. Anti Khadija, ƙannen yaya Kamal ne suka zo fa. Khadija ta ji gabanta ya faɗi ba tare da ta san dalili ba. Farin ciki ya mamaye zuciyarta. Kairar bata ƙara sauraron ta ba, ta fice riƙe da tabarma a hannunta. Bayan ta shimfiɗa musu suka zauna, sannan aka gaisa. A nan Basma take sanar da su har da yaya Kamal suka zo. A'a, sai ka ce wani baƙo? Kai da tafi ki ce ya shigo. Yau na ga ikon Allah. Cewar mama. Suka yi dariya gaba ɗaya. Fita Kaira ta daidai da fitowar Khadija daga ɗaki tana lalube. Sai ta zauna akan dakalin ƙofa tana kallon saitin da ta ji ƙamshin turare, fuskar ta ɗauke da murmushi. Dan zamanta suke kallonta.
Jikinsa ya ba su ita ce Anti Khadija. Shigowar Kamal da Salama ya sa duk suka amsa. Ya gaishe da mama, ta amsa har tana faɗan abin da ya kamar wani baƙo, shi da ya bata haƙuri. Kamal, gaba ɗaya ka zama wani babban mutum. Anya kuwa karatun kai? Suka yi dariya. Ya Kamal, ina wuni? Cewar Khadija cikin tattausan muryarta. Sai lokacin hankalinsa ya kai gare ta. Da murmushi akan fuskarsa ya amsa. Anti Khadija, mun wuni lafiya? Suka yi dariya. Wai anti. La yaya, dama ita ce Anti Khadija? Haba, jikina ya bani wallahi. Ina wuni, Anti Khadija? Basma sarkin surutu ta faɗa. Khadija na dariya ta amsa duk da bata ganin ta, amma ta lura dai tana da saurin magana kaɗan. Ta amsa mata. Farida da Anwar suka gaishe ta, su ma ta amsa. Da alama dai Fadil bai gane su ba, ko da yake shekara ba wasa ba. Mama, ƙannena ne, wannan sunanta Basma sarkin surutu, sai Farida yayarta, sannan Anwar da kuma Fadil. Mama tana murmushi take duban su. Ai Kamalu, ko baka faɗa ba na ga kamanni. Wannan mai surutun dai nake so idan Hajiya za ta bani. Aka ƙara darawa, kamar wasa kuma sai hira ta ɓarke. Mama ta ba Kaira ta je ta samo musu lemo da ruwa har da biskit. Babu wani kunya suka ci suka sha. Khadija na ƙara ba su labarin abin da Fadil ya ce mata haɗuwarsa a kemis. Lura da ta yi a yanzu Fadil ɗin ya mance. Aiko sun dara. Can sai ga baba ya dawo. Nan fa aka haɗa harshe, hira sosai aka riƙa yi. Mafi yawa hirar Dubai ne Kamal ke labarta musu. Abin ka ga wanda ba su saba sakewa da mahaifinsu ba, ga su kuma suna da son hira. Sai suka ji tsarin gidan su Khadija ya burge su. Yadda a lokaci kankani suka lura da yadda iyayen ke haba-haba da makauniyar 'yar tasu, wanda ko a gabansu ba su fasa ba. Dan motsi kaɗan Khadija za ta yi, sai mahaifinta ya tambaye ta yaya dai Dije? Sai ta yi murmushi ta amsa da ba komai. Kamal ya koma mota ya ɗauko wata ƙatuwar leda ta tsaraba. A kusa da ƙafafun mama ya ajiye. Mamanmu, ga tsaraba ku. O, kai dai Kamalu ba ka gajiya. Ta yaya 'ya'ya za su gaji da neman albarkar iyayensu? Furucin yi wa kowa daɗi, musamman Khadija, wacce ta ƙara jin Kamal ya burge ta. Ba su suka bar gidan ba sai wajen 5:30 na yamma. Baba ya rasa me zai ba su, kawai sai ya ba Fadil 500 a kunyace. Gashi nan ɗana, a siya maka alawa. Suka yi godiya. Abin burgewa, Anwar sai kira yake yi, za mu ƙara dawowa ai. Haka nan su Farida sun ji kamar kada su tafi. Sun lura Khadija akwai barkwanci ga surutu. Ita da Basma ba a magana. Basma ta ƙara jaddada Kairat ta gayyace ta bikin walimarsu. Kar ku damu, insha Allahu zan gaya yaya Kamal idan ranar ta zo. Kwali ne kowane a nannaɗe da leda mai ƙyalli-ƙyalli, ga sunan kowannensa a jiki, hatta Gogo Kamal bai mance da ita ba. Baba ya sami kyautar jallabiya da agogo sai turare. Haka nan mama ita ma a baya ce doguwa mai mayafi sai carbi mai kyau. Ita ko Kairat doguwar riga ce 'yar kanti da turare da zobe mai kyau. Iri ɗaya da kyautar Khadija, sai dai ita har da MP3 wanda aka yi rikodin Alƙur'ani mai girma gaba ɗayansa, har da earpiece. Khadija ko har da hawayenta don farin ciki. Tabbas a dukkanin kyauta ya fi burge ta. Baba kunga, ko babu komai zan dinga yi ne ina sauraron faɗar Ubangiji. Murmushi suka yi gaba ɗaya. Gaskiya ne ‘yar babanta. An jima sai ku yi ƙoƙarin kira ku je da suka isa gida. Ba shakka Allah ya azurta Manjo Muhammad da yaran kirki. Allah ya ci gaba da sanya albarka a rayuwarsu. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Gogo ko hijabi ta samu da carbi mai kyau. Binsa take da kallo a sace lokacin da ya zo gifta ta gaban ajinsa da littattafai a hannunsa. Haka kawai ta ga yayi mata kyau a ido. Zaliha ta bugi kafaɗarta. Kin shiga uku Kairat. Abin ya zurfafa haka kuma? Kairat ta harari Zaliha kaɗan kafin ta numfasa. Cikin tausaya kanta ta ce, wallahi Zaliha ban san sanda idanuna suka kai gare shi ba. Har ma na kasa ɗauki idanun na a kansa. Anya haka ya banni kuwa? A'a Kairat, ba kyau muna na zato ga bawa. Balle kuma Malam Fa'iz da yanzu ko kallo biki ishe shi ba. Kawai dai Allah ne ke mishi sakayya. Ko kin manta yadda kika dinga yankwana shi? Kairat ta yi shiru, idanunta na cika da ƙwalla. Amma ai ban taɓa gasa mishi maganganu ba wallahi. Ni ina son shi. Aure ne dai nake tsoron yi yanzu. Ko da na yi sai dai na tafi da Anta Khadija. Dariyar Zaliha ta katse ta. Allah sarki, ta ya zaki tafi da Anta Khadija gidan aurenki? Duk sanda take miki fa ba za ta so ta ganki kin zauna babu aure ba Kairat. Hakanan duk sanda kike mata baki kai iyayenku ba wallahi.
Za su bata kulawa da ke biki bata ba. Ba zato hawayen Kairat suka soma zubowa. Ta ya zan iya rayuwa babu Anti Khadija? Wai ko kin san irin shakuwa da na da ita? Waye zai dinga taya ta hira? Waye zai dinga taya ta hira? Balle ya ji damuwarta. Wa zai dinga koya mata karatu? Idan na aure, a ganin ki Anti Khadija za ta ji daɗin zaman gidan ita kaɗai ne? Ga mamakin Zaliha, sai kawai Kairat ta fashe da kuka. Kuka sosai ba na wasa ba. Allah ya taimaka babu malami a ajin, haka nan ɗalibai ba su gama zuwa ba. Kamar daga sama suka ji maganar Malam Faiz. "Naja'atu Ahmad, ta zo kuwa?" Ya jefa tambaya ga ɗalibai. San ba su san shigowarsa ba ma. Da sauri Kaira ta share idanunta, ta ɗan dube shi lokacin Naja'atu ta fito ta durƙusa a gabansa. Ido huɗu suka yi da juna, ta yi saurin ɗauke nata kan sakamakon fuskarsa da take a ɗaure tamau. "Biyo ni," shi ne kawai abin da ya ce Naja'atu. Ita ma ba musu, ta bi bayan shi. Suna kallo ta shiga ofishin headmaster, shi ko ya nufi ajin da yake koyarwa. Kaira ta numfasa, haka Zaliha ta bata baki har ta ji zuciyarta ta ɗan sanyaya. "Me ke damun aminiyarki?" Ya tambaya fuska a ɗaure. Daga ita sai shi a ajin da ya kiranta bayan an tashi. Zaliha ta soma inda inda. Ba komai. Harara ya watsa mata. "Ƙarya zaki min? Ki gaya min gaskiya malama, ni ba na son wani kame kame." Kan Zaliha na ƙasa ta zayyane mashi maganganun da Kaira ta faɗa mata game da yayarta Khadija, wanda shine dalilin zubar hawayenta. Sai dai bata nuna masa ko da wasa ba cewar yanzu Kairat na ƙaunarsa, kamar yadda ta saba ɓoye masa tsawon watannin nan da baya kula Kairat idan ya tambaye ta abubuwa game da Kairat ɗin. Ya yi mata nuni da hannun alamun ta tafi. Bayan ya ƙara jaddada mata akan ko da wasa kada ta sanar da Kairat ya tambaye ta wani abu game da ita. Idanunsa suka kaɗa. Tabbas yana son Kairat da aure. Hankali da nutsuwarta su ne abin da suke burge shi game da ita. Shi kan yana son ta, kuma ya alkawarin wata rana sai ta zama mallakinsa insha Allah. Ta yi ƙuri tana duban hoton. Take kishi ya turnuƙe zuciyarta. Ta kau da kanta gami da miƙa mishi wayarsa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba. Ya karɓa yana dubanta, duba na rashin fahimta. "Wai ba dai laifi ne ba ko Sina?" Ta dube shi idanunta tab cike da ƙwalla. "Ba kai min laifi ba. Menene abin laifi tunda ba budurwarka ba ce, ƙawarka ce? Ka kyauta." Ta ƙarasa hawayenta na kwaranyowa. Ransa ya ɓaci ainin. Ya so magajiya da wannan halin kishi na Hasina. Meƙewa ya ba tare da ya ce mata ufan ba, ya bar farfajiyar gidan. Ko sallama bai yi wa Hajiya ba, ya hau motarsa ya bar gidan akan idan Hasina. Gaba ɗaya sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Tunda suke tare, ba ta taɓa nuna kishinta a kansa ya yi mata haka ba. Sai ta ji da haushin kanta ya kama ta. Ta juya a sanye zuwa cikin gida. Amma ta ya za ta ƙi yin kishi da wannan kyakkyawar makauniya fi sabilillahi? Kwana 3 Kamal ya watsar da lamuranta. Da kanta ta neme shi suka yi sulhu, ta ba shi haƙuri. Ya nuna mata rashin jin daɗin yadda take nuna kishinta akan Khadija, wacce yake mata kallon ‘yar uwa kuma ƙanwarsa. Ya jaddada mata cewa yana ganin mutuncin Khadija, ba zai so ta dinga ɓata rai a kanta ba. Yau iyalan na Alhaji Yusuf sun kasance cikin tsantsan farin ciki bisa zuwan ƙanwan Alhaji Yusuf da ke aure a garin Zaria. Daga Kano suka iso Kaduna har da Aminu, wanda suka je bikin yaye su daga makaranta. Duk da yadda ƙannansa suka so zuwa, baba ya hana su. Ganin 'ya'yan mama da iyalansa su ma sun yi wannan kara a can Kana. Ya fi so idan sun tashi zuwa Kana sai su je gaba ɗaya har da shi ɗin domin gaida surukansa. Ko da Aminu ya ga tsaraba da Kamal ya kawo masa, ya ji daɗi matuƙa. Wallahi ina gayan nan yana ƙaunar zuri'anmu. Har mamakin irin halinsa na mutunci da sanin ya kamata nake. Umar Kairu, wacce suke kira da Inna, ta yi murmushi. Allah sarki, Allah ya ƙara haɗa kan kutu. Su Khadija suka amsa da amin. Ato, ke dai Hasina ki sa kanki ruwan sanyi. Don wannan zumunci da Kamal ya ƙulla a gidan su Khadija bana jin mai yankewa ne da wuri. Sai dai a ɗaya ɓangaren fa ina taya su Khadija jimami, don da ranar da Mejo zai gano halin da ɗansa yake ciki, bana zaton zai ɗaga waɗannan talakawa ƙafa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.